La famille, albishirinku, CNSP tana gab da samun ƙasa ta huɗu wadda za su yi aiki tare. An ce in ka ga kare na shunshunan takalmin ɗauka za shi. Kwanan bayan an yi kudeta Madagascar, ana yin kudeta Madagascar, sai ga su sun ce ma CNSP, sai sun ce ma Vladimir Putin, mu ma fa yadda wancan sun kai muna tare da su. Kusan matsayin Madagascar ga France, duka abin da ake nana amfani da cikin duniya na kere-keren duniya, Madagascar tana da shi, kuma France ita ta la base. France ita ce la base. Yanzu su ma sun ce France. Saboda haka nan wanga karo kwanan bayan na ce ta faɗo da hanci France. Wanga karo ba da hanci ba ne ta faɗi. Mun san ko da me ta faɗi ba. Ma ɗauka comment section, partager la vidéo. CNSP sai da ku.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wannan takaddama da ke tsakanin ƙasar mu da kamfanin CNPC, a inda a dokance le standard mondial, standard in duniya, ka'idar duniya, duk pipeline inda ya yi tsawon 1980 da wani abu, to zai zamanto gangan mai guda da kwanta dala 3 zuwa dala 7. Mu namu sai aka samu waɗansu waɗanda suka sa hannu suka rattaba shi hannunsu daga dala 25 zuwa 50 har da ɗaya. Ba CNPC ɗaya ce ba abun tuhuma. Ina waɗanda suka sauka, waɗanda suka yi iko, waɗanda suka zo da su ne aka sa hannu cikin wannan takarda. Lalle muna kira da babban murya, waɗannan mutanen babu yadda za su yi su fahimtar da mu cewa ba su sani ba. Dan duk wanda ya riga ya karɓi poste ministerial, ana tsammanin yana da technicien, des ingénieurs et autres waɗanda suka san yadda duniyar take tafiya a ciki. A ƙarƙashin haka, duk wanda ya zamanto a minister technicien ne ko minister ne ko kuma wani directeur regional ne, mu waɗanda dai a ƙarƙashin su kuma a tare da su aka yi wannan kasassaɓa, a gaskiya, iya ƙashin gaskiya tsakani da Allah, waɗannan mutanen su suka fara cutanmu a karo na farko kafin ma waɗannan 'yan Cana. Lura da cewa shi ɗan Cana da ya baro ƙasarsa ya zo ƙasarmu neman kuɗi ya zo ya kai a ƙasarsa. Don haka duk inda zai ga hanya wadda zai iya shiga ya kwashi arzikinmu, to zai aikata. Abun da ya kamata mu fara tuhuma su ne mutanen da suka rattaba hannunsu a ciki. Idan can da an kama su, waɗanda suka yi occupant wannan poste ministerial da technicien insu da comité de négociation in wancan lokaci, lokacin da aka yi wannan mugun aikin. To ya kamata in can da an ce kamun siyasa na an kai musu wannan journal ɗin da ya hito da ya bayyana wannan abu, enquêteur kenan. Lalle in wannan magana ta tabbata, to bai kamata ba a ce kuma waɗannan mutanen suna rayuwa tare da mu, ba a cikin gidan kwasu suke ba, don sun ci amanar ƙasa. Yadda shugaban da an ka hambare ya ci amanar ƙasa, haka suka ci amanar ƙasa. Iya ta fahimta da abun da ni na yadda da shi, kamata ya irin waɗannan mutanen ya zamanto an rataye su game da dokar da za ta rataye tsohon shugaban ƙasa, ta rataye su, don dukkan su maciya amana ne, daga cikinsu babu wani ɗaya na kirki. A yi ƙoƙari a ga ana tsabbaka ƙa'ida ta mi ta justice, adalci shi ke sawar waɗanda suke bayan tahiya suke goyon baya su ci gaba da goyon baya, kuma ba tare da an karye musu goyi ba. Allah ya sa saƙon nan ya isa inda muke buƙata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, a rinka yin partagen bidiyo, a yi liking. Hakan yana sa kuma duk bidiyon da muka azo kai saurin ganin shi. Yau in muka yi bidiyo, ko da yaushe muna gai muna cewa ya kamata mu rinka yi ma ƙannanmu da ɗiyanmu da yannanmu sensibiliser akan ta'addanci. Wasu na ta ganin cewa dan ba a yin shi garinku ne, dan ba a kaza ne. Ko da yaushe mu ce wallahi in ka bincika da hannunmu mu muna complice bisa ga wannan abin. Wasu na ta ganin laihin abin da muke hodi. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa ga yarda da cewa hankali ya yarda da cewa wai attack ɗin da aka yi Bagaruwa, a ce wai ƴan garin Bagaruwa, aihaihin Bagaruwa, wai su ne a complice ciki? Jama'a, dan Allah dan Annabi, mu baƙaƙe kakana za mu shirin zama? Yana baƙa fata zai shirin zama? Garin da aka aihe ka, inda cibiyar ka take turbuɗe ciki, Kai ga zuwa kai ƙoƙarin da za kana kai shirya da 'yan ta'adda yadda za a zakkuwa ai a takaɗin garin nan. Ya kamata 'yan Nijar, wallahi duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, wallahi sai mun hidda baƙin ciki, sai mun hidda ragganci, sai mun hidda son zuciya. Dan wallahi wasu abubuwa son zuciya ne. Yanzu ga su shekaran jiya. Kun gani wasu bayan Allah da aka gwado waɗanda suka je suka yi buɗe wuri wajen ikitar 10 wani abu suna noma, har gwamnati ta iza delegation waɗanda aka zo a ga abin da suke yi har a samu a ga da mi za a taimaka musu. To don Allah don Annabi, ka hanka shiga ta'addanci, mi ga hana ka je ka nemi wasu ku yi coalition, ka nemi waɗanda ke da hali, in kai ka iya aiki wani da halin yi, wani zo mu shirya kaka za mu yi mu haɗa mu ma mu irin haka. Tunda mun gani an yi, in gwamnati ta gani tana zuwa taimaka mutane. Ga hanyoyi da za mu bi waɗanda za su sa mu aje ta'addanci gehe, amma ba haka muke gani ba. Tunda ta'addanci shi aka samu kuɗi maza maza, shi kowa ga ƙoƙarin ya shiga. To da haka sai mun yi ƙoƙarin da za mu yi duk abin da za mu yi mu mance da ta'addanci, mu san cewa wallahi ta'addanci ba abu ba ne wanda zai sa a ci gaba ba. Tunda shi ɗaya na yau kowa ya sama gaba kenan, dole dole sai mun manta da shi. In dai muna son ci gaba sai mun manta da maganar ta'addanci kwata-kwata. Sai mun aje wannan aƙida ƙasa, mun ɗauki aƙida ta ƙwarai mu samu rayukanmu. ‘Yan Nijar, yau ya kamata mu san cewa faɗa dai ba wani alheri take kawowa ba. Wai abin da ma mutum ga abin da ma za ka mamaki wai. Kai da ka ɗauki bindiga ka tai kuma ka san ɗan uwanka na za a saka kashe. Amma duk baka tsanki wannan ba. Ɗan uwanka ka ɗauki bindiga ka tai a haɗo kai da kai a zuwa iske ma'aihinka ko ƙananka ko wanka. Ko dai wani jininka a sa bindiga a halbe shi. Kana ji ana Allahu akbar Allahu akbar. A sa bindiga a halbe ɗan uwanka. Wallahi tallahi wallahi mu ɗebe son zuciya, mu yi aiki, mu yi aiki tukuru wallahi mu samu haƙƙinmu. Yahi wallahi mu ɗauki bindigogi akan ta'addanci. Dama mu mun ga jirgai duk abin da aka yi wallahi da complice komi kaga ana yi yau kana ana yi muna a ƙasashen mu, wallahi da mu ne aka haɗa baki, da mu ne kuma akan ƴan kuɗi kalilan abin da ba su kai ba su kawo ba, abin da ba su kai ka kashe su ɗan rana ba, su ne aka haɗawa a baka dan a zo a kashe ma ɗan. Shin wanda ya san kashin mutum ta farko in kai saboda Allah da Annabi ka samu an bindiga a halbe mutum dan uwanka, kakana zaka ji ga rayuwarka ba, balle a ce ma abin in ka je lahira ba bai da kyau. Yan uwa mu gyara halalakin mu, mu yi ma gwamnatin mu goyon baya, kuma muna kira gwamnati ita ma da kanta a ƙara kulawa da ƙauyuka. Wallahi ƙauyuka suna cikin wasu matsaloli waɗanda wallahi gayi ne, an ce biri yayi zuwa gashi ne hana gani. Wallahi soyayyar da suka yi maku ta tassa wa'annan abu ba su hitowa. Da haka gwamnati ita ma ta gyara. A kiran da muka yi gwamnati kenan. Salamu alaikum.
Jama'a, ku duba ga abin da aka rubuta a nan. Wannan abu shekaran jiya aka wallafo shi. Les 10 économies africaines à la croissance la plus rapide 2025-2026. Waka ce Niger ta zo 5e position, Niger 5e position. Duk wanda ya san harkar economy, ba za ka taɓa yin tsammanin cewa idan ayi wannan classement Niger za ta zo ko da 30e position, ba za ka taɓa tsammani ba. Amma a ce Niger 5e position, duba da yadda lokacin da aka yi wannan kudeta, aka rufe mu da boro da aka rufe komi, abinci baya shiga, magani, kayan yaƙi, kai ba abin da ke shiga a cikin ƙasar mu ta Niger, har kuɗi ma ba sa circuler. Amma aka ce da aka yi classement bana a ce Niger ta zo cinquième position. Duk cikin waɗannan ƙasashen da suke nan jere na goma nan, babu ƙasar da aka yi kudeta a cikin su, babu ta. Wasu ƙasashen ko kudeta ma ba su sani ba. Niger kaɗai ce ta zo cinquième position, wanda na tabbatar muku da cewa da farin fulla ke bisa milki, wallahi Niger ko cikin 30e position ba za a same ta ba. Wallahi shugabannin ƙasar mu ba ƙaramin aiki ne suke ba. Mu ne muke ga cewa ba sa aiki, amma wallahi a l'international wallahi turawa sun san cewa ba ƙaramin aiki suke yi ba. Su turawa su suka sani, amma mu sai mu ce kawai ba sa aiki. Ha? Abin mamaki, wallahi ni abin ya ban mamaki, wallahi ban san muku ba, amma ni wallahi abin ya ban mamaki. Kai Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamaninka. Shekara 30 sai ka yi bisa milki muddin kana raye. Wa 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 har Cote d'Ivoire ma muna gaba gare ta, Cote d'Ivoire da kanta muna gaba gare ta. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section, Allah Ubangiji ya samu dace. Kai, masha Allah.
Dama ce aka ba mu ta mu gina ƙasa mu ma. Idan ka yarda da cewa da 'yan ƙasa ake gina ƙasa, wannan bidiyon taka ce. Da haka ka yi ƙoƙari ka tura ma 'yan Nijar wannan bidiyon. Magana ta cewa a ba da dala 20-20 kowane wata. Alhamdulillahi, masha Allah.
'Yan ƙasar Nijar sun karɓi kira, ko in ce sun karɓi shawarar shugaban ƙasa ya ba da. Tun shugaban ƙasa cewa yi inda a ce, 'yan ƙasa suka ce mai girma mai jira shugaban ƙasa, ka bar magana inda a ce, mu tuni muke jira ka ce a yi haka sai mu yi, saboda mun san kai jagoran ƙasa ne. Da haka 'yan ƙasar Nijar sun karɓi wannan shawara, ana nan ana ci gaba da badawa, kuma insha Allahu ta'ala ƙasar nan za ta kai duk inda mahassada ba sa so ta kai, kuma 'yan ƙasar za su kai ta. Da haka ina jan hankalin 'yan uwana 'yan Nijar, musamman matasa, mu ci gaba da ma ƙasanmu hidima da ba ta kariya ta kowane hali. Ƙasar nan ta mana komai. Ƙasar nan da sunan ƙasa ake kira mu duk inda za mu a duniya. Ba a taɓa kiran ka da sunan wata ƙasa sai dai a ce ma ɗan Nijar. Kuma alhamdulillah muna fariya, muna alfahari. Muna alfahari da kiran mu cewa 'yan Nijar. Idan kai ɗan Nijar ne kuma kana jin daɗin a kira ka ɗan Nijar, to ka zo mu gina ƙasa tare da kai. La famille, famille, famille. Mai magana naku ne da kullum Peace Ambassador. Ɗan uwanku wanda ya ce 'yan Nijar uwarsu guda ubansu guda. Famille, famille. Muna
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.